To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. An kama ɓarayin zinare a ƙasar Nijar, maciya amanar ƙasa. Yanzu-yanzu ku tsaya ku ji abin da ya faru, kamar yadda a yanzu haka sabon shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Duba da irin yardar da aka ba su, amma suna cin amanar ƙasa, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminta. Yanzu-yanzu asirin wasu maciya amanar ƙasa ya tonu a ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka asirinsu ya tonu suna satar zinare. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wannan ba ƙaramin cin amanar ƙasa ba ne ba, domin kuwa a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ji babu daɗi sakamakon kama su da aka yi da satar zinaren. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar tana yunƙurin gyara ƙasarta, haka zalika kuma sabon shugaban ƙasar yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya kawo wa ƙasar Nijar ɗin ci gaba, wanda a yanzu haka za a ringa kwatance da ƙasar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka ya fara abubuwan da za a fara kwatance da ƙasar Nijar ɗin. Domin kuwa mai sauraro, idan ba za ka manta ba, a wannan lokacin sabon shugaban ƙasar ya yi ƙoƙari ganin cewa an canza kuɗin Nijar ɗin, kuma a yanzu haka maganar ta tabbata, domin kuwa za a canza kuɗin Nijar ɗin, ko kuma mu ce an canza, kawai amfani ne ba a fara yi da su ba. Kuma wannan duk ƙoƙarin sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin ne, wato Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda yake son ƙasar Nijar a zuciyarsa, kuma yana da zuciyar ganin cewa yana son ya taimaki talakawa. Mutane da yawa a yanzu haka sun yi Allah wadai da waɗannan ɓarayin da aka kama na gwal, duba da irin yadda suka ci amanar ƙasarsu, kuma a yanzu haka za a yanke musu ƙwaƙƙwaran hukunci a kan abin da suka aikata, domin kuwa wasu ma idan suna da yunƙurin aikatawa kada su yi, domin kuwa za su san cewa za a yi musu ƙwaƙƙwaran hukunci idan sun aikata. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa a yanzu haka duk wanda yake shirin aikata abu, idan ya ga idan wani ya aikata an mai ƙwaƙƙwaran hukunci, to shi ba zai yi yunƙurin aikatawa ba, domin kuwa ya ga hukuncin da aka yanke wani wanda ya aikata abin. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar zai hukunta su daidai da irin laifin da suka aikata. Muna fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.